بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda yake zo muku daga wannan tasha Alwilaya TV Hausa, a inda muke tare da Sheikh Muhammad Ali, wanda shine malamin da yake mana bahasi a cikin shiri din. Kamar yadda bayani ya gabata a shirin mu wanda ya wuce na satin da ya gabata, shine cewa a yau muna tare da ku a cikin wato sabon maudu'i wanda yake wato kiran sallah. Idan dai masu kallon masu girma kuna bibiye da ainihin shi wannan shiri kamar yadda aka saba, dama shiri din yana ɗauko maudu'ai ne daban-daban waɗanda suke da alaƙa da abubuwa da suka shafi ahkam, amma sai malam ya mana bahasi a kansu, ya ɗauko ta kowane janibi, wato janibin ko in ce ɓangarori, ɓangaren wato 'yan uwa ahlus sunna, abin da malamai suka tafi a kai, sannan kuma ya ɗauko abin da ya shafi ɓangaren Shi'a da abin da malamai suka tafi a kai, tare da kallon ruwayoyi ko tun asali fama wato kallon abin da ya shafi nassi na ayoyin Alkur'ani da kuma ruwayoyi masu alfarma. Sannan sai malam kuma ya mana fashin baki, ya kuma fitar da ainihin sahihiyar wato ma'ana ko kuma sahihi abin da yake fi sahihanci a cikin wato waɗannan. Wannan dai ne a matsayin kamar matashiya saboda ya zama mun tafi tare da ku a cikin shi wannan shiri. Idan haka yau insha Allah maudu'i din namu shine kamar yadda na faɗa, kiran sallah. Amma yanzu za mu yi malam barka da iso. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Malam Jamilu.
To akramakallah, Na kamar dai kullum mu ne muku barka da zuwa.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
To masha Allah. Masu kallon mu masu girma, za ku dan dakace mu.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.
Masu kallon mu masu girma, to muna sake muku dai maraba a cikin wannan shiri inda malam zai fara mana bayani dangane da abin da ya shafi kiran sallah a cikin wannan sabon maudu'i din namu. Don haka da fatan za ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshen zama din. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. A ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
So kamar kullum muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu a wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke gabatar da shi wannan shiri mai suna Hanya Madaidaiciya, sannan kuma a cikin sabon maudu'u kan abin da ya shafi kiran sallah.
Na'am.
Kamar yadda bayani ya gabata daga bakin wato Malam Jamilu cewa dama mukan ɗauko ɓangarori ne daban-daban na abin da ya shafi su hukunce-hukunce, sai mu gwama su waɗannan hukunce-hukunce ɗin da makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, sannan kuma mu fitar da nata'ish ko kuma natijoji da suke nuna cewa wannan shine fi zama ingantaccen wato abin da aka samu daga shi Manzo Muhammad dan Abdullah ko kuma daga musulunci bisura ama.
Sallallahu alaihi wa
Saura kenan mun kawo wato abubuwa da yawan gaske da suke da alaka da sallah, wanda ya kamata a ce ma ai shi kiran sallah ma ne ya kamata mu fara gabatarwa, amma kasantuwar a lokacin nan da muka kawo shi wannan bahasi, a sai muga cewa wal Allah ba za mu kawo shi kiran sallah ba, amma sai muga dacewan shi ma da yanzu ya kamata a zo da shi, saboda za a iya samun wato waɗansu abubuwa da wala Allah wasu ba su sani ba. An gane ko sai a yi tsammanin cewa kamar ko daidai ne misali.
Haka yake.
So amma idan an bujuro da bahasi, Wannan zai tallafa yanzu su masu kallo su iya fahimtar cewa haƙiƙanin ma ashe shi wai kiran sallan ma ashe ba haka ba shi ma ya zo kawai. Akwai shi ma wato abin da ya shafi wato saɓani a tsakanin abin da ya shafi wato ɓangarori na mazhabobi. Sannan kuma daga nan ne za mu iya fitarwa cewa wani ɓangare ɗin ne na shi wato mazhaba ko na musulunci ya samo mi asalin tushen shi kiran sallah ɗin akai.
Haka.
A muka yi wannan ne saboda me? Saboda al'umma masu kallon mu san da cewa musuluncin nan ya fuskanci ta kowane ɓangare, Malam Jamilu, ta kowane zawiya ko me ake ce mishi ko wani lungu, to an taɓa za ga cewa an kawo wani canji wanda wannan canjin da aka so da shi ba daga wato Muhammad Rasulullah ba yake akai. An gane ko?
Sallallahu alaihi wa alihi.
To kuma sai muke ganin cewa wannan ya dace zaman to an yi mutane bayani akan cewa fa ga yanda asalin abin yake. An gane ko? Ba komai, idan ko mutum biyu aka samu, mutum uku suka iya wato sanin haka, to za a amfana. An gane ko?
Tabbas.
Za a amfana. So balantana kuma na sa ran zaman to sama da mutum biyu ko mutum uku sun me ake cewa sun iya iltifati ko kuma sun iya mayar da hankali akan abin da za a faɗa wanda yake shine mafi inganci.
Na'am.
A ba zan tsawaita ba sosai, wala Allah zama tuna dakata ita wannan muqaddima din ta wadatar, sai mu dawo akan shi ainihin shi kiran sallah. Wanda ake kira da me ke cewa da lugan Larabci akan ce mishi al'azanu, wato kiran sallah. Malamai na harshen Larabci sukan ce abin da ake nufi da wato al'azanu shine lughatan abin da suke cewa mutlaqul i'lam, kamar a ce misali shela, a shelanta abu.
Na'am.
A wata Hausa kan ce misali yekuwa. An gane ko?
Sosai.
A yekuwar kaza misali, kamar a ce in ana wani abu ya ɓace misali, mu dai yadda muka sani a sannan a karkara, in ce mu yadda muka sani lokacin ƙuruciya, to haka ne idan mutum ya je ƙauye misali, kaman yakan tarar da wato ana cewa misali kamar wani abu ya ɓata ko ana so a yi wani gargaɗi misali ga su mutanen wannan ƙauye ɗin.
Lokacin ƙuruciya, eh.
A wannan lokacin babu lasifika, balantana a faɗa kowa ya ji. Sai a nemi mutumin da ake ce mishi san ƙira ko kuma da wata Hausa a nemi shi ɗan ƙira.
Na'am.
An gane ko? Sai ya fito ya ce, ya ku mutane, kun ji kun ji abin da mai gari yake da buƙata ga al'ummansa misali.
Tashin farko zai tattaro hankalin mutane ta wato yekuwa jama'a.
Ahsantum. Yekuwar jama'a, ahsantum Malam Jamilu. Sai zaman tomi ya ce misali ga abin da mai gari yake da buƙata a shi cikin wannan gari, wanda ya ji to me ake cewa ya sanar da wanda bai ji ba misali.
Na'am.
Kaga wannan shine misali a matsayin wato shela ko kuma yekuwa ko abin da ya kama da haka.
Eh.
To a harshen Larabci an ce al'azani shine wato yekuwa. An gane ko? Amma in mun zo abin da ya shafi wato a mahanga ta shari'a, a mahanga ta ilimi, me ake nufi da al'azan? Abin da ake nufi da shi shine wato cewa a yekuwa akan cewa wato a sanar da mutane akan cewa yanzu lokutan sallah yayi da waɗansu alfaz keɓantattu. A ce ya ku mutane, lokacin sallah yayi, amma da me? Da lafazza waɗanda suke keɓantattu. Ma'ana abin da ake nufi da lafazza keɓantattu, lafazzan da Muhammadu Rasulullah ya yi amfani da su a wajen yin yekuwa ɗin ta cewa lokacin sallah ya yi.
Na'am.
Wannan shine wato a taƙaice abin da ake nufi da al'azanu abin da ya shafi mahanga ta shari'a. Kaga za mu iya cewa wato kusan bai da wani bambanci mai yawa tsakanin shi da abin da ya shafi wato ta'arifi na harshen lugan Larabci misali, ko kuma mahanga ta su masu yaren wato Larabci kenan.
Mai yawa.
Na'am, bambancin shine cewa da waɗansu alfaz kuma cewa wato yekuwar ka abin da ya shafi lokutan sallah, da waɗansu alfaz ko waɗansu wato maganganu keɓantattu da ake faɗa akan wannan ita yekuwa ɗin misali.
Da kuma cewa wannan wani ɓangare ne daga cikin ɓangare na ibada.
Jazakumullahu khaira, jazakumullahu khaira. Wani ɓangare ne kamar da muke so mu faɗa yanzu insha Allahul azim, cewa wato shi an shara'anta a kiran sallah a tun wato me ake cewa a shekara ta farko na hijiran Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam zuwa Madina. An gane ko? Kuma yana nan a matsayinsa na sunna ne, shi kiran sallah sunna ne. An gane ko? Illa iyaka zan so ya zamanto na kawo mana a meye mahanga ta su ɓangarori daban-daban misali, ko ɓangarori guda biyu. Shin ina ne asalin tushen kiran sallah ya samo a mahanga ta makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam? Sannan kuma ina ne asalin shi tushen kiran sallah ya samo asali a mahanga ta wato sauran mazhabobi, ina nufin yan uwan Ahlus sunna? Shin mashayar su duk ɗaya ne ko kuwa akwai bambanci?
Shin duk asalin ainihin shi kiran sallah, wato da ita mahanga ta makaranta ta Ahlul Bait alaihi wasallam da kuma yan uwan Ahlus sunna, shi duk a waje ɗaya suka samu wannan asali din koko akwai bambanci? An gane ko?
Eh.
To wannan mun so mu kawo wannan bambanci ɗin ne in har akwai misali. In kuma babu, to shi ma za mu yi bayani da yanzu lokaci zai hukunta mana cewa akwai bambanci ko babu bambanci.
Ko babu.
Ahsantum.
Mm.
Sannan wannan bahasi ɗin wala Allah ya ɗauke mu wato zaman maki masu yawan gaske, saboda yana da wato abubuwa daban-daban da ya kamata mu tattauna su don al'umma masu kallo ya zama to sun amfana da irin abin da ke cikin shi bahasi ɗin akai.
Na'am.
Wannan zai iya haskaka wa mutane akan cewa lallai musulunci ɗin nan wato an yi mashi abubuwan da ba su dace da a yi masa ba. Wato an yi wa shari'a hawan ƙawara wanda bai kamata a yi wannan a yi mata hawan ƙawara ba.
Wato dai kusan malam kuna so ku ce bayan wafatin annabi, wato wasu sun yi ƙoƙari su mayar da musuluncin maraya ta yadda suka dinga mangara shi da yadda suke so.
Na'am. Ahsantum. Ahsantum Malam Jim. Lalle kam kusan za mu iya cewa haka ne.
Subhanallah.
Kusan za mu iya cewa haka ne. Dalili saboda kai da ka ga wani abu ka san cewa wannan ba wato da bai dace ba da sha'ani na musulunci. Bai dace ba. Kaga shi yanzu wannan kiran sallah ɗin da muke cewa sunna ce.
Mm.
In an ce abu sunna ne, me ake so a gaya mana? Ana so ne a ce mana wato manzon Allah shine ya shar'anta mi wannan abin. Sannan da ya shar'anta shi bisa gaban kansa ne yayi koko da umarni na Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Da umarni na Allah ta'ala.
Da umarni na Allah ta'ala.
Domin shi ai kaga dama ɗan saƙo ne na Allah ta'ala.
Jazakumullahu khaira, jazakumullahu khaira.
Mm.
Dan sako ne. Sauken tunda mun kira da wannan da mu da ƴan uwanmu gabaki ɗaya, ƴan uwanmu Ahlus sunna, mun yi ittifaki akan cewa kiran sallah menene? Sunna ne. Mun yi ittifaki akan cewa kiran sallah sunna ne.
Mm.
Sunna tawa? Sunna ta Muhammadu Rasulullah. Idan kau sunnan Muhammadu Rasulullah ce, to dole ya zamanto me? Akwai mudakhalan Allah subhanahu wa ta'ala. Wato dole ya zamanto abin yana da alaka da wahayi ne, ba wani abu daban ba.
Mm.
An gane ko?
Gaskiya kam.
Wannan shi ake nufi da abin da shafi sunna. Duk abin da yake bai da alaka da wahayi ba a kiran shi sunna, ko da kawai yana da kyau. An gane ko? So wannan nake so in ishara akai.
Mhm.
Yanzu wal abin da ke gabana shine Malam Jamilu, shine wal alai zamanto na yi amfani da wata dama cewa wal alai zamanto in fara nuna me ake nufi da shi kiran sallah ko kuma ina ya samo asali a mahanga ta makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam.
Mhm.
Wa min samma sai in zo in yi mi, sai in zo ya zamanto na yi mi, sai zamanto na yi abin da ake ce mishi da ishara a waɗansu wurare daban-daban misali.
Na'am.
An gane ko?
Mhm.
Yanzu nan masu haska suna iya haska mana muga shi wannan littafi din. Muna da littafai da yawa da suka zo mana da shi mashru'iyya ɗin kiran sallah, amma mu za mu kawo mana littafi kwara ɗaya ya wadatar. An gane ko?
Mhm.
Ana iya haska mana shi wannan littafi ɗin mai suna Tahzibul Ahkam fi sharh al-Muqni'a lishaykh al-Mufid ridwanullahi ta'ala alaihi, al-mu'allif al-Shaykh at-Tusi rahimahullah.
Mm.
Adadul ajza juz'i na 10 ne. An gane ko? To ni inda zan ɗan yi ishara a ciki, ya kamata in kawo juz'in ne, to ban kawo shi juz'in na nawa ba ne ba, kai tsaye sai na tafi matani ne.
Eh. Na'am.
Amma ga mai buƙata a cikin shi wannan littafin yana iya komawa babe na mi babul adhan wal iqama.
Mhm.
Hadisi na farko, babul azan wa madha wal iqama, hadisi na farko za a iya samun abin da muke so mu kawo masu kallon mu akai, saboda a cikin nan ne muke so mu kawo cewa ga inda asalin shi kiran sallah ya samo, da ake cewa tushe.
Mm.
An gane ko? Ana iya haska mana a cikin shi wannan littafi na Tahzibul Ahkam na wato Sheikh Tusi.
Na'am. Mm.
In mutum ya buɗa yana iya kuma fahiras ɗin littafi ɗin, sai ga rubuta mai babul azan wal iqama. A cikin ya kuma wannan babi ɗin, to zai ga hadisi na farko.
Mm.
To hadisi na farko ne muke so makaranta masu kallon mu, ana iya haska mana ga abin da yake cewa babul azani wa madha wal iqamati. Hadisi na farko, Ali ibn Ibrahim an abihi an ibn Abi Umair an Hammad an Mansur an Abi Abdullahi alaihi salam qala lamma habata madha Jibrilu, mukan ce Jibrilu, amma menene?
Mm.
Jibra'il ne.
Jabra'il, eh.
Ahsantum. Lamma habata Jibra'il alaihi salam bil adhani ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kana ra'asuhu fi hijri Ali alaihi salam, fa'adhana Jibra'ilu alaihi salam.
To nan kamar an ɗan sami faɗuwar alif kenan ko wato Madda.
Na'am, na'am. Na'am. Yana cewa wa aqama, falamma madha, falamma intabaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala ya Aliyu sami'ta? Qala na'am. Qala hafizta? Qala na'am. Qala ud'u Bilalan fa'allimuhu. Fada'a Aliyu alaihi salam Bilalan fa'allamahu. Wannan hadisin zaka iya same shi a cikin littafi na me? Na wato Alkafi. Zaka iya samun shi a cikin littafi na Al-Istibsar, wato littattafan mu kenan, kutubul arba din mu. Wannan yana daga ciki shi wato me ake cewa littafi na Tahzib al-Ahkam. Nan ne aka samu tushe a mahanga ta makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam cewa ga inda asalin tushen kiran sallah ya samu asali.
Kiran sallah.
Hadisi yana cewa daga Abi Abdullah alaihi salam, wato al-Imam Sadiq kenan, lokacin da wato mala'ika Jibril alaihi salam ya yi mi ya sauka ya zo mawa wana ya zo manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. A wannan lokacin manzan Allah yana akan wa? Yana akan kafafuwan al-Imam Ali alaihi salam. Kamar yaya? Ka sa a wannan lokacin wato me ake cewa an je an yi tafiya ne, tunda shi wahayi in zai zo ba aka yi ma shi wani shawara ba ne, akan dai zo da shi manzo din da wahayin ne, sai dai ji wahayin ya zo masa. A wannan lokacin Muhammad Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam fita ne yayi, sun gaji ne, menene yayi, gajiya ta kama, tafiya ce aka yi, yana dai akan wa yayi wato abin da ake ce mishi yayi fulo da kafafuwan al-Imam Ali alayhi salam.
Ya ɗan ɗora kansa kenan.
Wannan yana nuna cewa wato daraja da kima da kusanci shi akan kansa shi al-Imam Ali alayhi salam da yake shi a ga Manzo Muhammad dan Abdullah. Yana akan kafafuwansa sai ya zamanto mi sai mala'ika Jibril ya zo ya sauko ma shi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sai ya zo mishi mi fa azzana shi Jibril alaihi salam, sai ya kiran sallah wa aqama, sannan kuma yayi mi ya tada iqama. Lokacin da ya zo manzon Allah ɗin nan, to sai yake sai mi sai shi al sai shi Muhammad Rasulullah sai mi sai intibahi, ma'ana Muhammad intibahi sai ya tashi. Falamma intabaha Rasulullah, lokacin da ya tashi da kafafuwan al-Imam Ali alaihi salam, sai yake cewa da Ali, ya Aliyu, yake cewa sami'ita, shin ka ji kiran sallan da aka zo mana da shi yanzu? Ƙala, sai al-Imam Ali yake cewa na'am, na ji wannan kiran sallah din. Ƙala, maganar da aka yi wato Wahayin da mala'ika Jibril alayhi salam ya zo ma da shi manzan Allah din wurin manzan Allah a lokacin yana kan kafafun al-Imam Ali ke cewa kaji?
Ya ji maganar da Jibrilu ya yi.
Yace ya ji. Yake cewa abinda ka ji din ka haddace? Yace na haddace. Yace to yalla, tunda ka haddace yanzu kira mun, ka kira Bilal ka koya mashi abinda ka haddace, kuma abinda ka ji ka haddace ka koya mashi wannan me ake cewa kiran sallah din. Shi kuma sai ya kirawa Sai ya kira Bilal ya koya masa abinda manzan Allah ya bashi umarni a kai na abin da ya ji ya kuma haddace.
Ya kira Bilal.
Wannan shine asalin samo tushen menene?
Kiran sallah.
Sallah. A nan abin da mai fahimta ko kuma masu sai fahimta shine cewa menene? Wahayi ne aka saukarwa da shi Muhammad Rasulullah akan cewa ga yanda kiran sallah ya kamata ya mi Ya kasance.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya kasance. Tunda ai Allah subhanahu wata'ala dama shi ne ya yi umarni da yin sallah.
Shi ya umarni da yin sallah, malam.
To kaga kiran sallah ma kuma ai ba za a ce kuma to wannan a lalubo wani ya koyar ba.
La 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 la, ba zai yi ba. Ahsantum, Malam Jamilu, ba zai yi ba.
Allah da ya ce ai sallah, shi kuma ya ce ga yadda za a yi kiran sallah.
Ahsantum. Wanda ya ce ai sallah, to kuma sai ya ce to ga yanda ya kama, ga yanda yake da buƙata a yi me? A kira ita sallah din.
Kiran sallah.
Yanzu masu kallon mu a gurguje sun iya fahimtar cewa a mahanga ta makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam kiran sallah menene? Wahayi Aka sauka mawa Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, shi kuma ya ce da al-Imam Ali kaji?
Wahayi ne.
Yace naji. Ka haddace? Ce na haddace. Yace to dan haka ka je ka koya ma Bilal abin da ka ci ka haddace.
To anan ta yiwu wani daga cikin masu kallo ya ce wahayi ne, eh wahayi ne. To ya ba mu gan shi a cikin Qur'ani ba?
Jazakumullahu khaira. Muna da hadisul qudusi. Hadisul qudusi akwai shi a cikin Alqur'ani?
A'a.
Jazakumullahu khaira. Akwai abubuwa da yawa wanda ba yana nufin cewa ba wato in an ce wahayi kawai lale ne sai an gashi a cikin Alqur'ani.
Ba wai ana nufin duk sanda Jibril alaihi salam ya zo wajen annabi da wahayi aya nassi ne na Alqur'ani ba.
Ahsantum, jazakumullahu khaira.
Akwai wanda ba na Qur'ani bane ba.
Jazakumullahu khairan, Malam Jamil. Iskali ne mai kyau, kuma yanzu kun ji amsa masu kallon mu. Saboda kenan ba wai yana nufin cewa duk zuwan da shi wato me ake cewa aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa illa da Qur'ani ya yi girma ke da bai ma me ake cewa da ya wuce wannan hajamin da muke da shi.
Malam Jamilu, an gane ko? Da ya wuce wannan, wato me nake so in ce da hajami? Girma ko kuma faɗinsa misali.
Girman shi ko kuma ayoyin da sun faka yawa.
Ahsantum. An gane ko?
Da a ce duk wannan hadisul qudusi ɗin nan duk ana shigar da su a ciki, to da za ka ga kenan.
Yanzu abin da muke so mu karantar da masu kallon mu shine cewa menene, ko mu faɗakar da kawo mu shine cewa kiran sallah, Malam Jamilu, wahayi ne. Ba wani ba ne ya samar da shi, wahayi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya saukarwa da manzansa shi da kaifiyan da za mu karanta a nan gaba. Yanzu ta wannan mahanga, yan uwa, mai yake mahangan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam.
Haka yake.
Bari mu tai mahanga ta su yan uwa mu Ahlus Sunna, sai mu ga cewa su kuma ya suka samo tushen shi. Shin irin abin da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam suka tafi akai, ko kuwa su suna da bambanci akai?
Wato yanzu muna so mu ga kenan cewa yanzu su ma sun tafi akan wahayin ne wani abu daban.
Ahsantum, ko ba wahayi ba ne ba. Ahsantum, Malam Jamilu. Ana iya haska mana shi wannan littafi din ga masu haskakawa. A littafin sunan shi Alkitab Alfiqhu alal Mazahibi Al-Arba'ati, al-muallif Abdurrahman dai wannan Aljuzairi ko kuma Aljaziri da wani kira'a din, an gane ko? Annashir Darul Kutub al-Ilmiya, Beirut, Lubnan. At-taba'atu athaniya, a juz'i guda biyar ne adadinsa. A cikin juz'i na farko, shafi na 281. A cikin shi wannan littafin nawa na Alfiqhu alal Mazahibi al-Arba'ati na Al-Jaziri.
Arba'a.
A nan za mu ga cewa to kuma yaya ta kaya, yaya ne aka samar da shi kiran sallah? Shin irin yanda makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam suka samo tushen sanin cewa wato wahayi ne, ko kuwa a'a ya sha bambam, ko kuma yaya al'amarin yake? An gane ko? To wannan shi ma zaman to lazim da mimi da mu wato a karantar da masu kallon mu cewa, ko kuma nuna masu kallon mu cewa ga fa irin yadda abin ya samu asali. An gane ko?
Na'am.
To ana iya haska mana a cikin shi wannan juz'i da muka faɗa da kuma shafi da muka faɗa, mu ga cewa me suka faɗa su kuma. Yana cewa shurri al-adhan fi madha fi sanati al-ula min al-hijra an-nabawiyya bil Madina al-Munawwara. Yana cewa huwa ma'lum min ad-dini bid-darurati, faman ankara mashru'iyyat madha yukfar. Amma sababu, yake cewa amma sababu mashru'iyyatihi fa huwa anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lamma qadima al-Madina madha ma'rifat awqat madha awqat salatihi, fatashawaru fi madha fi an yansabu madha alamatan ya'rifuna biha madha waqt as-salat, waqt salat an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kay la madha tafutahum al-jama'a. Fa ashara ba'dhum bin naqus, فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم هو للنصارى. وأشار بعضهم بالبوق فقال هو لليهود. وأشار بعضهم بماذا؟ بالضف، فقال هو للروم. وأشار بعضهم بماذا؟ بإيقاد النار، فقال ذلك للمجوس. وأشار بعضهم بنصب الراية، فإذا رآها الناس ماذا؟ أعلم ماذا؟ بعضهم بعضا، فلم يعجبه صلى الله عليه وآله وسلم ذلك، يعني فلم تتفق آراؤهم على شيء، فقام صلى الله عليه وآله وسلم ماذا؟ يعني مهتما. Wannan abin da ke cikin littafi nawa na Al-Jaziri, wato littafin da muka faɗa yanzu, yana cewa an shar'anta kiran sallah a cikin shekara ta farko ta hijiran Manzo Muhammad dan Abdullah daga Makka zuwa Madina Al-Munawwara. Yace ma'alum ne, wani abu ne sananne cewa shi kiran sallah yana daga cikin addini ne bid darura. Ma manan bid darura? La ahad ma za yushik fi zalika, ba wani musulmi zai ce a'a ba haka ba ne ba. Cewa kiran sallah wani abu ne wanda yake sananne, yana daga cikin mi addini. An ce cikin addini, kaga yana da alaka da wahayi kenan.
Haka.
Har ma yake cewa duk wanda ya inkarin mashru'iyya, ma'ana yanda aka shar'anta kiran sallah, to babu ko shakka in mutum ya inkarin wani ya kafirta, in ji wa Aljaziri. Yake cewa dalili ko kuma sabab na shar'anta kiran sallah shine cewa a lokacin da Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya zo Madina, to sai ya zamanto mutane wato yakan yi musu wahala su iya sanin lokutan sallan shi Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Sai suka yi shawara a tsakankaninsu Da su mutanen da shi Muhammadu Rasulullah.
Na'am.
Cewa ya kamata a samar da wani abu wanda za a dinga amfani da shi don ya iya sanar da mu cewa yanzu lokacin sallah yayi. Daga nan sai wasu kawo shawaran cewa, kuma sun yi wannan suna cewa saboda ba sa son wato kaman sallan jam'i wacce ake tare da Manzo Muhammad Abdullah da sahabbansa da Ansar suke tare da shi, ba sa son wannan sallah din jam'in ta yami ya kubce musu.
Ta dinga kuɓuce musu.
Ahsantum. Sai suka yi shawara a tsakaninsu da manzan Allah da mutane, wato sahabbai da ansar da aka yi shawara. Wasu da suka ce daga cikin su waɗanda abokan shawara ɗin sai suka ce abin da suka ce da Annabi Muhammad Rasulullah, suka ce mishi abin da ya kamata a yi shine a samo wato abin da ake ce mishi mi naqus, ƙaraurawan da su wato nasara suke mi mai ake cewa suke amfani da ita wajen kama abin da ya shafi wato sanin lokacin bautan su yayi misali.
A coci kenan.
Ahsantum. Ya ce kai, ya ce wannan ai na nasara ne, mu ku musulmi ne, ta yaya za mu yi koyi da abin da su me ake cewa Nasara suke yi, alhali mu musulunci mu ma ya zo me ake cewa ya shafi duka waɗansu shari'ar suka gabata.
Nasara suke yi. Kirista kenan.
Ba za mu yi koyi da abin da nasara suke amfani da shi ba.
Mu ba za mu kaɗa ƙararrawa ba.
Jazakumullahu khairan.
An kaɗa wato da an kaɗa sai ya zama mutane sai su tafi wajen sallah.
Eh, jazakumullah. Wato kaga ƙaran ƙaraurawan zai sa yanzu mutane su farga cewa lokacin sallah yayi, a zo a yi jami'i tare da Muhammadu Rasulullah.
Yayi.
Daga nan sai yake cewa waɗanda suka ce a'a ayi bok, wato kamar me ake cewa oda, an san oda ko? A danna abu ya ƙara shi, haka ake cewa oda ko haka ake cewa da Hausa, ban san ba me zan cewa, amma Horn da turanci kenan ko?
Aha, eh, oda haka ne. Ana cewa horn kuma. Na turanci ne, amma wasu wani lokaci akan yi amfani da kalma ɗin.
Ahsantum. To a matsa wani abu da zai ƙara kowa ya ci. Kamar yanzu misali kaga algaita aka busa shi, inda yana da ƙara akan ci, ko sarewa ko to yanzu a nan ba yana so ci sarewa din bace ba, a dai danna wani abu mai ƙara mai kama da ita oda din wanda kowa zai iya ji dan a taru a yi samu jami'i tare da Manzo Muhammad Abdullah.
Haka.
Sai ce ai wannan na Yahudawa ne, mu ku musulmi ne.
Na'am.
Wasu daga cikin abokan shawaran suka ce ya kamata a ɗauki mi, a ɗauki wato wani ɗan ganga ganga haka, ko wani ɗan abin kaɗan, ban sani ba, ganga ko kalangu ko duma ko abubuwa da irin me ake cewa wasa'il na kiɗa, a yi amfani da su, ko gunduwa, akwai wanda suke ce su gunduwa ko in aka yi kaɗa mutane za su iya sai zo ita wannan sallah ɗin aka yi.
Kalangu haka.
Sai ce a to ai wannan na Rumawa ne, mu kuma musulmi ne.
To, na'am.
An gane ko? Suka ce to tunda haka ne yanzu abin da ya kamata a yi, a samar da wani al'amari kamar wuta, a sa misali mai ake cewa itatuwa ta dinga ci, a ga wannan haske din na wuta din.
Da lokacin sallah sai a wato iza wannan wuta ɗin.
Eh, duk wanda ya ga haske wannan wutan yanzu ya san cewa lokacin sallah yayi.
Na'am.
Nan ma dai manzo Allah yake cewa to ai wannan na majusawa ne masu bautan wuta. Wasu suka ce to yanzu ya kamata a yi? Suka ce a'a, abin da ya kamata a yi shine a samar da wani kyalle raya, wani tuta misali, a ɗaura. In lokaci ya sai a ja tutan ta yi sama, sai ta dinga filfilawa, sai mutane san cewa yanzu lokacin sallah ya mi yayi.
Yayi.
A nan dai aka tashi, wato duk irin waɗannan shawarwarin da su sahabbai da ansar suka manzan Allah, to ba su yi mi ba, ba su burge manzan Allah ba. Abin nufi bai shi bai yarda ko ɗaya daga ciki ba. Yanzu dai kaga a nan wurin wato manzan Allah dai ana ta neman shawara, ana ta neman fita ya za a samu me ake cewa a samu ya za a samu da wani abu wanda yake na shi kiran sallah dai zama to shi ne makami a dinga yin kiran sallah da shi. Sai ki cewa falam tattafiq ara'uhum, gaba ɗayan ra'ayoyinsu da su ɗin sahabbai ɗin wanda suke wato muhajirun da ansar da kuma shi manzo ɗin dai ba a samu ittifaki ba akan wannan shawara ɗin, akan wani abu guda ɗaya daga cikin abubuwan da muka zana, Malam Jamilu.
Na'am, da yake na ga ruwaya tana da tsawo sosai gashi kuma.
Ai ma mun kammala insha Allah.
Na'am, to shikenan insha Allah.
Mun kammala. Daga nan sai mi? Sai manzo Allah ya tashi mai muhtamma, muhtamma ne sai tashi da damuwa. Saboda yanzu manzo Allah yana cikin damuwa, to wai me yake so? An kasa samun me ake cewa mafita, matsaya kwara ɗaya.
Matsaya guda ɗaya.
Sai tashi mi da damuwa. Akwai ci gaban amma sai mun dawo insha Allah azim.
To, to lalle dai kam.
Me ake cewa daga shi wannan hutu din insha Allah azim.
To alhamdulillah.
Afwan.
Masu kallon mu masu girma, da yake za mu je hutu na takaitaccen lokaci, don haka muna fatan za ku ɗan dakace mu. Alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci da muka je. Idan dai ba ku manta ba, kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, kuma yanzu za mu koma ga malam domin ya ɗora mana akan wannan bahasi na kiran sallah. Akramakallah, mun dawo gare ku.
So Malam Jamilu, kafin mu tafi hutu ai mun karanta mana ruwaya wacce take nuna cewa an sha muhawara da kuma shawarce-shawarce tsakanin Manzo Muhammad dan Abdullah da kuma almuhajirun da al'ansar akan yaya ya kamata a yi a samar da wato wani al'amari wanda zai dinga wato sanar da mutane cewa yanzu lokacin sallah ya yi.
Eh.
A ƙarshe dai aka tashi To in na ce baram baram, zan ce an tashi baram baram ne, ban sani ba.
Ba a isa ga to ai an tashi dai ba a isa ga natija ba.
An tashi dai ba a cimma natija ba ko ba a kai ga ba a yi nasara ba.
Eh, abin yana da dai ban mamaki akramakallah ita ruwayar lalle.
To akwai ban mamaki Malam Jamilu, ahsantum. Yanzu dai kaga cikin littafi na mi na shi Aljuzairi ko kuma Aljaziri kamar yadda suke karantawa.
A Mhm.
An gane ko? Wato Al-Azhari ne, mutumin Misr ne.
Na'am.
Shine yake da littafin sa mai suna Al-Fiqhu alal Mazahibi Al-Arba'ati. To a cikin sa ne in mutum ya koma zai iya samun wannan bayani din. An gane ko? Mun dai ga yanzu cewa yanzu har yanzu ba a cimma natija ba akan cewa ya kiran sallah yake misali.
Na'am.
An gane ko? Shi abin da ya kawo kina cikin littafin sa. Kuma wannan kaga ai kaman tawaya ne a ce ga Manzo Muhammad dan Abdullah yana ta neman abu, kuma Allah ta'ala a matsayin sa na wanda ke dan gatan Allah, a ce kun misali Allah ka saka mashi wani tallafi ko abin da ya kama da haka, sai an tsaya an shawarwari. Ai za mu ce addini ne ko? Shi addini ai ba shawara ba ake, akwai al'amuran da suke na'am.
Mm.
Misali in wannan yanzu ja'al ne za a yi, Allah in zai ja'al, ina so mun koma cikin usuli kenan, za a yi ja'al ne, za a samar da yanzu shari'a ce, doka ce Allah yake so ya samar misali.
Mm.
Kaga nan wurin ba shawara. Inda a ce bayan an samar da dokan ne, a cikin dokan sai a ce a tattauna misali.
Mhm.
A yanzu wannan mashru'iyya ce, shar'i ne ake so a yi, ana so a samar ne, kafawa ce ake so a yi.
Mm. Wato in na fahimci malam, wato shi kiran sallah ɗin Allah subhanahu wa ta'ala shi ya shar'anta ya ce a yi kiran sallah kafin a yi sallah.
Na'am. Na'am, na'am. Kafin a yi, ahsantum.
To amma sai ruwaya take wato kuma wannan ban san me zan kira wannan kissa zan ce koko sai take nuna cewa to sai aka bar su musulmi su zaɓi yaya za a yi kiran sallah.
Nuna cewa ruwaya dai mu yanzu makaranta mana. A gani.
An ce a yi kiran sallah, amma to ya za a yi?
Ahsantum.
Sai suke ta kawo ra'ayoyi.
Ahsantum. Eh, ga yanda ya kamata to kaga shine muke cewa a nan kaga ai kaman ya nuna cewa martaba da daraja, ahsantum, ta Manzo Muhammad dan Abdullah da irin kimansa ga shi Allah subhanahu wataala da darajansa da babu halitta wato wanda yake mai daraja kamansa a wurin Allah, a ce an shiga wannan har ma a ce ya tashi da damuwa.
Kamar akwai gazawa
Ah? Ya tashi da damuwa.
cewa ba a isan ma ba a cimma manufa ko wato matsaya ba.
Ba a samar da wato Matsaya ba. To tsare ka gani Malam Jamilu, ana iya haska mana shi wannan littafi. Yanzu mun kammala da shi wancan littafi na abin da ya shafi, mun kammala da shi.
Na alfiqhu alal madahib al arba'a.
Dama da mu nuna mutane cewa ga yanda mawqif ɗin shi mai littafin ya kawo akai.
Mhm. To shi Aljaziri bai kawo cewa to ƙarshe an isa ga.
Ya kawo ruwayan da zan kawo ta yanzu amma a cikin wani littafi.
Aha.
Ban so ba in kawo ruwayan tashi dan ya zamanto kawai cikin littafin da nasa. A'a, na dai kawo muƙaddiman, amma ruwayan da shi ya ci gaba da kawo mana akwai ta a cikin wani littafi. To dan ya zamanto mun ƙara faɗaɗawa su masu kallo littattafai masu yawa nasu sai su yi muraja'a.
Mm.
Shi yasa sai na ɗauko kuma wani littafin na daban wanda abin da zan karanta ɗin a nan akwai shi can ciki, amma nan da ya kawo shi kusan za mu iya cewa shi mai Alfiqh alal Mazahib bai kawo shi ba sosai kamar yadda muka zo shi a nan wurin.
Mhm.
Abin da zan kawo shi a cikin akwai shi littafi na Musnad na Ibn Hanbal, na Ahmad kenan.
Na'am.
Akwai shi a cikin littafi na abin da ya shafi wato me ake cewa Sunan Ibn Majah. Sannan kuma akwai shi a cikin littafi na Sunan Abi Dawud.
Mm.
To ni yanzu zan kawo shi a cikin littafi na Sunan Abi Dawud.
Na'am.
Wato ruwayan da ta sa har muka sami ake cewa bayan wancan bayan da shi wato Al-Jaziri yayi, to sai kawo na ruwayan ga tana a cikin shi wannan littafi din ana haska mana cewa Alkitab Sunanu Abi Dawud. An gane ko? Yana cewa al-muallif Abu Dawud Suleiman dan al-Ash'as as-Sijistani, annashiru darul madha Darul Kitab al-Arabi Beirut. Adadin ajza din guda huɗu ne.
Mm.
Masdarul kitab Wizaratul Awqaf al-Misriya wa asharu ila madha jam'iyya madha ana wurin a cikin juz'i na farko shafi na ɗari da na'am 187.
Na'am.
Wannan littafin a can bayan bangon littafin ya nuna cewa akwai ta'aliki nawa? Akwai ta'aliki na wato Muhammad Nasiruddin Al-Albani. In ruwaya ta zo kan yi ta'aliki, ko ya ce wannan ruwaya ingantacciya ce, ko ya ce wannan ruwayan da'ifa ce, ko ya ce wannan ruwayan hasanun misali.
Mhm.
An gane ko?
Mhm.
To yakan kawo a cikin shi wannan littafi na shi wato Sunan Abi Dawuda. Saboda ne yanzu mu za mu tafi akan wannan littafin ne, za mu tafi akan me ake cewa akan abin da ke cikin shi littafin ne na sunan din. Ana iya haska mana a cikin babe na 28, babu kaifal azan au kaifiyatul azan, amma nan kaifa ya kawo mana a cikin littafin cewa babu maza kaifal azan, wato babi ne na yanda azan yake, na yanda kiran sallah yake.
Mm.
Kuma babi din na 28, gwargwadon yanda na kawo wato me ake cewa safaha na farko inda aka buga littafi din, to za a samu lalle babi ne na 28, hadisi na 499.
Na'am.
Ga abin da yake cewa: حدثنا محمد بن منصور الطوسي حدثنا يعقوب Haddathana abi yake abi an Muhammad ibn Ishaq haddathani Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Harith at-Taymi an Muhammad ibn Abdullah ibn Zaid ibn Abd Rabbih qala haddathani abi Abdullah ibn Zaid qala lamma amara Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bimadha bin naqusi yu'malu liyudraba bihi lin-nasi madha li jam'i salat tafa bi inji shiwa inji shi wannan bawan Allah Abdullahi ɗin nan dan Zaid yake cewa tafa bi wa ana na'imun rajulun yahmilu naqusan fi yadihi faqultu ya Abdallah atabi'u naqusa qala wa ma tasna'u bihi faqultu nad'u bihi ila salat qala afala adulluka ala ma huwa khairun min dhalika faqultu lahu bala qala faqala taqulu Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadan rasulullah ashhadu anna Muhammadan rasulullah Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Yake cewa hayya ala salat hayya ala salat hayya ala fala hayya ala fala Allahu akbar Allahu akbar har izuwa ƙarshen kiran sallah la ilaha illallah. A nan za a ga nasa nuqat guda uku ko niqat ɗaya biyu uku. A nan ya karanta da shi wannan mutumin kuma ya koya mishi kiran sallah. Kiran sallah ne na goge kasantuwar me ake cewa tadda iqama. Kasantuwar ba muna karatu ne kan tadda iqama. Sai na goge shi da yake ni abin da ya dame ni shine kiran sallah.
Na'am.
Falamma asbahatu in ji shi mai mafarkin. Falamma asbahatu ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa akhbartuhu bima ra'aitu fa qala innaha la ru'ya haqqun insha Allah. Yake cewa faqum ma'a Bilal fa alqi alaihi ma ra'aita falyu'adhdhin bihi fa innahu anda sautan mink. Faqumtu ma'a Bilal faja'altu ulqihi alaihi wa yu'adhdhin madha bihi. Qala fasami qala madha fasami'a dhalika Umar bin al-Khattab wa huwa fi baytihi fakharaja yajurru rida'ahu wa huwa madha yaqul wa yaqul والذي بعثك بالحق يا رسول الله لقد رأيت مثل ما رأى. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فلله الحمد. Wannan ita ce ruwayan da take cikin Musnad da kuma cikin wannan littafi na Sunan Abi Dawud da kuma Sunan Maza Ibn Majah.
Na'am.
To da yake na kawo mana sanadi ga baki ɗaya ba sai na karanto mana su rijal ɗin ba, almuhimmu na karanta su kuma an gani, ba sai na sake wannan ko zan je kama da shafi hadisi din.
Ikon Allah.
Shi Abdullahi dan Zaid yake cewa lokacin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam amara Rasulullah, lokacin da manzon Allah ya ba da wato umarni da cewa a kada ƙaraurawa yi umalu, wato a yi aiki da wannan ita ƙaraurawan. Me yasa ake san aiki da ita? Li yudraba, yake cewa bihilin nas, yake cewa li jam'is salat, dan ya zamanto in an kaɗa ta mutane suka ji ƙara za su iya haɗuwa a wajen abin da shafi mi halartar sallah ta jam'i tare da Muhammadu Rasulullah. Kamar yadda muka faɗa a cikin littafin da ya gabata, ai kaga ya kawo wannan masu shawara sun kama manzo Allah wannan shawara din, ya ce a'a ai wannan ba nasu ba ne.
Kuma bai karɓa ba, ya ce ga masu shi.
Ahsantum. Tafa bi, ana nan shi mai ruwayan sai yake cewa tafa bi, sai wani ya zo mi ya zagaye ni. A ina ya zagaye shi? Yake cewa wa ana na'imun, ni ina cikin bacci, sai wani mutum ya zo min. Yake cewa wannan mutumin da ya zo min ya hamilu naqusa, yana ɗauke da mi wannan ƙaraura din akan yana ɗauke da me ake cewa a hannunsa. Sai nake cewa da shi a cikin mafarki fa, nake cewa da wannan wanda ke ɗauke da wannan ƙaraura a cikin mafarki, ya kai Abdallah, ya kai wannan bawan Allah, shin zaka sayar min da ita wannan ƙaraurawa din? Ƙala sai yake cewa na'am, me za ka yi ita na sai maka ita? Mai mafarkin yake tambayan wannan mutumin da ya gani cikin mafarki ɗauke da wannan ƙaraurawa yana kaɗa kayansa.
Da ya gani a cikin mafarkinsa
Mai mafarkin yake cewa shin wani za ka sayar min da ita wannan ƙaraurawa ɗin duk fa a cikin bacci ko mafarki?
ƙararrawarka bacci.
Sai yake cewa ma tasna ma za bihi, me za ka aikata da wannan, me kake so ka yi da ita? Sai shi mai mafarkin Abdullahi kenan ɗan Zaid sai yake cewa ina so in yi amfani da shi na du'u bihi ila salat, Ina son in dinga kaɗawa don ya zamanto mutane suna jin ƙaransa, suna halartar sallah ta Manzo Muhammad Abdullah, samu jami'i na sallar Manzo Muhammad Abdullah. Ƙala, sai shi wannan wanda aka gani a cikin mafarkin, wanda ake da buƙatar ya sayar da ita wannan ƙaraurawa din, sai yake cewa da mai baccin, yake cewa: afala adulluka ala madha ma huwa khairun min zalika? Ashe ba zan nuna maka ba abin da yake yafi ita wannan ƙaraurawa din? Sai mai baccin ya ce: faƙultu lahu bala, idan ina da buƙatan ka koya min abin da yake yafi wannan inganci. Ƙala, sai shi wannan wanda aka gani a cikin mafarki ya ce, faƙala, sai ya fara magana akan haka. Ta ƙula ce, to ka ce kai mai bacci ga yanda ya kamata ka ce in kana son ya zamanto na koya maka abin da yake za ka yi amfani da shi wajen tattaro mutane don su zo su sami ai sallah ta samu jami'i na Manzo Muhammad Abdullah.
Ai sallah.
Ga abin da ya kamata ka faɗa a kai. Ka yi kabbara, ka ce Allah shine mafi girma har sau huɗu. Bayan haka ka yi mi shaida akan cewa babu mi sarki sai Allah, wato ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ka yi wannan shi ma sau nawa? Sau biyu yake cewa. Sannan kuma ka zo ka ce ka shaida da cewa wato Manzo Muhammad dan Abdullah dan saƙon Allah ta'ala ne. Shi ma ka faɗi wannan sau biyu.
Na'am.
Sannan sai ka zo ka ce ku yi sauri ko ku yi gaggawa zuwa abin da ya shafi wato me ake cewa sallah, shi ma sau biyu. Daga nan sai me ake cewa ku yi sauri zuwa sallah. Sannan sai ka zo kuma ka faɗi wannan ku yi sauri ko gaggawa zuwa babban rabo. An gane ko? Sannan daga nan sai ka ce me? Allahu akbar, Allahu akbar har sau biyu a matsayin wato shine me ake cewa wato kaman cika kiran sallah. Da sai ka ce me? La ilaha illallah. Ka cike da wannan.
Na'am.
Wannan abin da na gaya maka, abin da ya kamata kenan daga yanzu in ka farka daga baccinka, to ya kamata idan kana so ka je ka dinga tattaro mutane su dinga sallah, ka dinga amfani da wannan. Ana nan shi mai bacci din sai yake cewa falamma asbahatu, tunda cikin dare ne yake baccin kuma aka koya mashi wannan kiran sallah din, sai ya waye gari da safe, yana wayewan gari, masha Allah, sai ya je a guje ya shewa Manzo Muhammad Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ya bashi labarin abin da ya gani a cikin mafarkinsa.
Kiran sallah ɗin a cikin bacci.
Faƙala, sai manzo Allah yake cewa innaha la ru'ya madha haqqun, yake cewa wannan lalle mafarki ne na gaskiya insha Allah, in ji manzon Allah. Amma a cikin ruwaya nake karantawa. Manzon Allah ya gaya wa mai mafarkinsa cewa wannan mafarkin da kai gaskiya ne, ba wasa ba ne ba kai, wato gaskiya ne.
Na'am.
Yake cewa faqum, saboda haka tunda yanzu ka bani labari abin da gani a jiya kuma ni na gaskanta akan cewa gaskiya ne, yalla tashi ka je ka nemi wa Bilal, fa'aliki alaihi, duk furucin da aka gaya maka a cikin mafarkinka to ka koya wa shi ma Bilal dan ya koya.
Bilal.
Wa yu'adhin ma za bihi, kai ma ya dinga yin kiran sallah da wannan abun wanda aka koya maka kuma kai ma ka koya masa. Qala, sai yake cewa fasami a zalika, lokacin da shi mai mafarkin yake ba manzan Allah labari cewa ga abin da ya a cikin mafarkinsa ga kuma abin da aka koya masa, ya zo ya gaya wa manzan Allah, manzan Allah yake cewa na yarda kuma na gaskata, ka je ka koya Bilal. To ashe a wannan lokacin shi halifa na biyu na al'ummar musulmi Umar bin Khattab yana ji abin da wannan mai mafarkin Abdullahi dan Zaid yake bawa wato manzan Allah labari. To lokacin da shi Umar dan Khattab ya ji wannan, wa huwa fi baitihi ba, yana gidansa ya ji wannan labarin. Ni ban sani ba fa, ni dai ina karanta ruwaya ne.
Lalle dai kam.
Ina karanta muku ruwaya ne. Wato gidan manzan Allah lokacin da aka zo ana ba manzan Allah labari, gidan manzan Allah daban, gidan wato Umar bin Khattab daban. Amma lokacin da mai ba da labarin yake ba da labari din, har sai da halifa na biyu na al'ummar musulmi yana gidansa ya ji abin da ake faɗa a kai.
Yake ba da labari. Ya jiyo abin da ake faɗa.
Yana jin haka fa kharaja, shi ma sai ya fito daga gidansa, ya jurru rida'ahu, yana jan mayafinsa, yana cewa wallazi ba'asaka bil haqq, ina rantsuwa da wanda ya aiko ka ya kai Manzo Muhammad dan Abdullah, laqad ra'aytu misla madha, misla ma ra'a, ni ma fa na ga irin abin da wannan mai baka labari na cewa an koya masa ga yanda ya kamata ya tafi da sigogi na kiran sallah. Ina rantsuwa da wanda ya aiko ka a matsayinka na wanda kake mai ake cewa ɗan sako da gaskiya, to ina rantsuwa da shi, wato ina rantsuwa da Allah kenan. Abinda wannan bawan Allah ya zo ya baka labari a kai cewa ya yi mafarki da wani mutum yana kaɗa ƙaraurawa, Ya tambaye sa cewa ko zai sayar masa da ita? Ya ce masa, me za kai da ita? Ya ce ina son in dinga amfani da wannan ƙaraurawa ɗin don in dinga tattara mana mutane don su dinga samun jam'i tare da Manzo Muhammad Abdullah. Sannan mai shi wato ƙaraurawa ɗin yake gayawa shi mai mafarkin cewa ko mai baccin cewa, ashe ba zan nuna maka ba wani abu wanda yake ya fi sayan ita wannan ƙaraurawa ɗin, wanda za ka dinga amfani da shi a matsayin cewa shi ne wani alami ko symbol na me na mutane su iya fahimtar cewa yanzu lokacin sallah yayi. Ya ce na'am, ina da buƙata. Sai ya koya mashi. Wato a nan wurin duk abin da wato shi Abdullahi dan Zaidi ya ji da tattaunawan da suka yi da shi da wannan wato mai ake cewa mai ƙaraurawa ɗin, shi ma yanzu halifa na biyu na al'ummar musulmi Umar bin Khattab, shi ma yanzu nafsu ɗin abin da duk me ake cewa ya kasance tare da wancan.
Wato shi Abdullah kenan.
Shi Abdullahi dan Zaid. Shi sa yake cewa me? Yake cewa ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya, ya kai dan saƙon Allah Muhammad Rasulullah. Laqad ra'aytu, tabbas ni ma na ga misla ma ra'a. Misalin irin abin da Abdullahi ya gani a cikin farki, ni ma na ga irinsa.
Wato kenan a ainihin shi Abdullah dan Zaid ya riga Umar ne zuwa kawo saƙon.
Na'am. Ahsantum. Ya ahsantun, da dare ɗaya ne.
Eh.
Duk cikin daren ɗaya suka yi mai mafarki akai. Daga nan sai manzo Allah yake cewa da Umar dan Khattab, yake cewa da shi yaya? Yake cewa falillahi alhamd. Godiya ta tabbata gawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu masu iya haska mana su ga me ake cewa ƙasa, menene Albani yake cewa? Albani ya ce a ƙarshen hadisi yake cewa me? Hasanun sahihun. Ku haska mana al'umman duniya su gani, masu bibiyan karatun littattafan da muke karanta ko littafin da muke karantawa. A haska mana inda Albani ke cewa qala al-albaniyu hasanun sahihun, hasanun sahihun.
Ko za a haska mana ainihin shi wannan?
Ga duk mutumin da zai koma cikin littafi na shi wato sunan wato Abi Dauda, zai ga wannan hadisin mai tsawo, duk da cewa ni na share ko kuma na goge abin da yake shine menene wato al-iqama, inda na sa wannan nukutocin guda uku saboda ba ina magana kan al-iqama ba ne ba ake.
Ba ana magana ne akan iqama ba.
Ahsantum. Idan mutum zai samu wannan hadisin.
Ba an yi ne da wata manufa ba daban.
To Malam Abdullahi, Malam
A'a, illa ya cewa maudu'in ne ba shafi iqama ba.
jazakumullahu khaira, jazakumullahu khaira, jazakumullahu khaira.
Eh. Kuma ta yiwu idan lokaci ya zo na Na'am.
Cikin ma wannan maudu'in za mu kawo shi insha Allah. Tunda abu ɗaya ne da an yi kiran sallah sai iqama.
Haka.
Cikin wannan maudu'in za mu kawo ta insha Allah. So dai yanzu wannan shine tushe ko asalin kiran sallah a mahangar 'yan uwanmu Ahlus sunna, cewa kiran sallah da farko dai hasbu ɗin yanda muka karanta mana littafi na alfiqhu alal mazahibi al'arba'ati, cewa can dai kaga me tattaunawa aka yi, shawara aka yi, ba a cimma nasara ba.
Shawara aka yi. Kuma ba a cimma matsaya ba.
Bal ma manzan Allah shawara nan ba ɗaya daga cikin abubuwan da suka burge su akai, ya tashi a cikin damuwa saboda rashin Ahsantum, ya tashi a cikin damuwa.
Cewa yanzu yaya za a yi a kira sallah gashi.
Daga nan sai muka samu hadisi yanzu, ruwaya gata mai namba 499, ruwaya ce cewa ainihin ko kuma shi asalin kiran sallah da al'ummar musulmi suke ta yin sa yau da kullum, hadda akalli a rana aka yi sau biyar misali, an gane ko mu ce hadda akalli ana yi sau uku,
Musamman ma sai cikin azumi.
Ahsantum, to cikin azumi, jazakumullahu khaira.
Ya subhanallah, na'am.
An gane ko? Yau gashi mun gano cewa a mahanga kuma wannan kan lura, me yasa nake kawo wannan mahanga nan? Saboda dukkan su yan uwan ahli sunna kowane littafi in ka koma yana kan tikewa da wannan hadisin. Farkon mashru'iyya din farkon kiran sallah wannan ke kawo maka. Shi sama na kawo littattafai daban-daban, irin shi su Musnad dan shi na Ahmad, za ga nafsin abin da ya kawo. Irin su littafi na abin da ya shafi wato me ake ce masa, wannan shi Ibn Majah.
Ibn Majah, sunan
Ibn Majah, sunan Ibn Majah, shi ma abin da ya kawo.
Haka.
Yanzu kuma sunan Abi Dauda, nafs ɗan abin da ya kawo. Banda littattafansu na fiqihu da suka yi naƙal cewa ga yanda abin asali ya samu asali kai. Wato dai kiran sallan da yanzu a nan muka iya fahimta shine cewa wani ne ya yi mafarki. Wannan mafarkin wala Allah ban sani ba, shin mafarkin manzo Allah bai dace shi ba ne ba? Ban sani ba. To tambaya a nan, ai mun kawo muqaddima ta cikin littafi al-fiqh wal mazahib. Me yasa? Shin wai Allah ta'ala duk bai ga tausayin manzansa ba ne ba? Ai in ma haka din ne, manzan Allah ya kamata ya fara yin mafarki din.
Me yasa? Saboda ga inda ai manzo Allah ya tashi muhtamman, ya tashi da damuwa. Ko? To idan har damuwa ce, wane ne ya kamata a warkar damuwa a matsayin masoyi? Shi manzan Allah din. Shi ya kamata ya fara yin mafarki din in har haka ne misali. Manzan Allah ya kamata ya mafarki a matsayinsa na wanda ta cikin damuwa, ba wai wani can bai ya mafarki bayan damuwan da manzan Allah ta ta sai wani ya mafarki sai ya zo ba manzan Allah mai ake cewa labari ga abin da ya kamata yi. Wato yana cewa kenan manzan Allah wa iyaz billah, ko in ce wal iyaz billah, Allah ta'ala bai mi ba, kamar bai damu da damuwar Manzo Muhammad dan Abdullah ba, sai damu da damuwar wani. Wannan wani din sai aka aiko mashi da mi dan sako. Wannan dan saƙon ban san waye ba, cikin ruwayan bai ce ga ko waye ba. Ya ce da wani ya gani, wannan wane ne ba mu sani ba, mala'ika ne ba mala'ika ba ne ba, aljani ne ba aljani ba ne ba, mutum ne ba mu sani ba. Ya ce da wani ya gani. A ɗabi'an mafarki ana yi mutum ne da ake gani, ban sani ba. Na'am, zai iya ga wata sura ta daban ɗan ko da ta mala'ika ce a cikin sura mafarki zai iya yiwuwa. To ba mu san ba shi wa ya gani a nan wurin, ba mu sani ba. Ya dai ba manzan Allah labari ba, ruwa ba ta bayyana mana ba, mu san wa ya gani ba.
Shi ma bai bayyana ba kuma.
In kau wani ne ya gani wanda yake ba mutum ba, to za mu cewa kenan wahayi aka yi ma wannan ko kuwa ne. To wannan yana cewa wato kamar Manzo Muhammad dan Abdullah bai da wal iyaz billah, kamar abin da ke nuna cewa yanzu kamar Allah bai damu da shi ba kenan, har sai ma wani je mafarki ga manzan Allah bai mafarki ba akai.
Subhanallah.
Kaga wani abin da ke nuna, na'am, abin da ke nuna ke saboda me? Saboda yanzu manzan Allah ta cikin damuwa ba iya kaiwa ga natija ba, kuma ai Allah ya ga irin damuwan da yake ciki,
Kuma Allah yana ƙaunarsa.
Yana ƙaunarsa, kuma a nan daidai wannan lokacin ya kamata a yi mishi mi, a aiko mishi da wahayin cewa ga yadda ya kamata ku yi. Amma ba sai an je ba cikin dare ana bacci a matsayinsa na wanda yake shugaba, a matsayinsa na wanda yake dan saƙon Allah, a matsayinsa na wanda yake ya tashi cikin wato me ake cewa, wato me ake ce mishi, rashin jin daɗi.
Ya tashi da damuwa.
Ya tashi da damuwa, Malam Jamilu. Sannan kuma sai a ce wani a wannan daren ne zai je ya yi mafarki ya zo ya ga manzo Allah, sai Allah ce aha, wannan mafarkin naka lalle gaskiya ne.
Cewa ba a isa ga natija ba.
Haba gafarta malam, haba al'umma, haba ulama, haba al'ummar musulmi, ya za a tabbatar mana wato mafarkin wani wanda ba annabe ba, wanda ba ma'asumi ba, mafarkinsa ya zamanto shari'a? Allah ta'ala ya zo mai ake cewa manzo Allah ya yi takarir din mafarkinsa. Inda cewa akai manzon Allah ya yi mafarki, ah to masha Allah wahayi ne, saboda mafarkin annabawa menene? Wahayi ne. Amma wannan ba annabe ba ne ba, Abdullahi ne me yake cewa mafarkinsa, dan Zaid, an gane ko? Can ya ga wani mutum yana shi shiga abin wato ka kiran sallah yanzu ba wahayi ba ne a nan wurin. Kiran sallah a tushe a mahangar yan umma ahli suna yana cewa menene? Mafarki ne wani yayi ya zo ba manzo Allah labari, sai zaman to mi an karra shi a cikin addini. Abin ban mamaki, su halifa na biyu ya ce shi ma masha Allah, shi ma ya yi irin wannan mafarkin bidabt. Bidabt. Wato kaga wanzu ya nuna cewa mi, ya nuna cewa ma Allah ta'ala baya kishin manzo, wa illa har an samu sahabbai guda biyu su yi mafarkin irin wato me ake cewa iri ɗaya.
Yadda za a yi kiran sallah.
Yadda za a kiran sallah, amma manzan Allah yana nan shi bai zo ya ga wannan mafarki din ba.
Tare da muhimmancin ita wannan ibada din sallah, ba mu da kamarta a addini.
Is'alu anfusakum, is'alu anfusakum ayyuhal ulama.
To da yake dai dama kuma ana ta
Is'alu anfusakum. Amma dai wannan kun tabbatar cewa yanzu mafarki a mahangayen umma ahli sunna, wato me ake cewa, kiran sallah afwan, da mafarki ne aka tabbatar da shi. A wajen su ba wahayi ba ne ba, a wajen su wani ne wanda su a nasu tan suke ganin cewa kamar mai wa iyaz ba cewa bai manzo Allah daraja, amma wannan ai kamar yana cewa manzo Allah kamar ya fi manzo Allah daraja ne, ba ma shi kadai ba, har shi har halifa na biyu kamar sun fi wato me ake cewa manzon Allah me ake cewa wal iyaz billah daraja ne, saboda su sun yi mafarki din, amma manzon Allah duk da ya tashi damuwa shi bai mafarki ba, ba a gaya mashi ma yadda ya kamata yi ba.
Subhanallah.
Wannan kaga cin kashin kaji ne.
To alhamdulillah, ga wata malam, muna godiya sosan gaske da yake za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Ahsantum Malam Jamilu, afwan. Ahsantum.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu. Idan mun dawo kuma zai zama an buɗe layi domin ku tofa albarkacin bakunan ku, amma a daidai wannan lokacin din za mu ce muku kuɗin dakace mu. Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kuma kamar da yadda bayani ya gabata shine cewa a daidai wannan lokaci muna maraba da wato tofa albarkacin bakunan ku ta hanyar tambaya ko ƙarin bayani ko da abin da ya sauka dai daga gare ku. Sannan kuma yanzu haka kafin mu ji daga gare ku ta waya kai tsaye, akwai saƙonni a gabana. Zan fara da Malam Gambo. To yanzu haka muna tare da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam malam, barkan ku da dare.
Yawa, da fatan an wuni lafiya.
Lafiya kalau, Allah ya saka muku da alheri da kai da malam.
Amin.
Buzu mai dinki daga nan jihar Katsina, Najeriya.
To muna muku maraba, muna muku fata alheri. Bismillah.
Muna ta fata na alkai wannan gida na TV na Alwilaya. Tsakani ga Allah akwai matuƙar abin da ake magana ilmantarwa da faɗakarwa. Muna faɗaka, muna ilmantar.
Haka ne.
Maudu'i da aka ɗauko na ma'aikatan kiran sallah da tare kama. Wanda akwai wani zance da ke yawo in ya inganta wanda ake cewa shi kiran sallah mutum yana wani shi na musulmi ya sauka ba musulmi ba. Wanda tsakani ga Allah ana magana kiran sallah a nan muna ganin masallatai da yawa wanda zaka ga kiran sallah ana dai yi ne kawai. To tsakani ga Allah ba a je wurin malamai aka koya ba, wanda zaka ji kiran sallah malam in ka tsaya mutum kawai da ya ga wani na yi kamar aikan na shi ma sai ce zai je yi.
Haka.
Asali wanda kuma kullum magana da muke ta faɗa ita ce asali duk abin da ake so a ga mahita gare shi a je a nemi malamai. Malaman nan su ne masana ilimi, ilimin nan wanda ya dace. Su ne suna musu turba wanda za mu tafi mu samu aiki ne aikin lada. Saboda haka saboda wannan Allah ya saka muku alheri kuma Allah ya saka tashi lafiya.
To amin, muna godiya sosan gaske da wannan wato gudunmawa, Allah ya saka da alheri. Mun gode ƙwarai. So assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawa, bismillah. Bismillah, a rage sautin talabijin. To ga dukkan alamu kiran nasa ya yanke, da fatan zai sake wato nema. Muna godiya sosan gaske. To yanzu haka muna tare da wani bako din. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Kabiru, barka da warhaka.
Yawwa, mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
Kamar kullum Kabiru ana haka.
Haka yake tabbas. Eh, Malam Kabiru ana haka.
Barka da zuwa.
Kwana biyu.
To, ai mu da kwana biyu, kwana 12.
Lallai dai kam.
Kamar kullum jarumi na gwani na Sheikh Muhammad Ali kai na bisa wuya ina jinjina da wannan maudu'i.
Muna godiya sosai, gafarta malam.
To, mataki na biyu yana abin zan yi magana akai shine zan yi kira ga 'yan allazi iyawa ne, wahabiya, salafiya, 'yan sa'a tabi ɗan izala, don sun fi kowa ƙwarewa wajen karrafi a wajen addini.
Na'am.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana gana cewa ana madinatul ilmi wa aliyu babuha.
Na'am.
Shine birnin ilimi. Imam Ali alaihi salam shine ƙofar shiga wannan birnin. Me ke sa al'ummar Najeriya, musamman in kastan in izala ko salafiya, za su kare ka ne a cikin shagunan sa neman kuɗi, suna ihu da kuwa, suna magana a saman iska? Kai ka ɗauka cewa a gidansu ne aka saukar da sunna. Kaji an ce sunna, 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 kai ka ɗauka sunna ce ta annabi, wallahi sunna ce ta Banu Umayya.
Subhanallah.
To ne yau da kullum nake kiran al'ummar Najeriya wanda ba 'yan izala ba, musamman 'yan ɗariƙu, ya kamata su dinga bincike akan ilimi. Shin wai ina Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu ne cewa mu ɗauki ilimi? Ni yanzu ina yawo a makarantu daban-daban wajen ɗaukar ilimi, amma ina yawo ne saboda in yanke mutum hujja da uzuri. Din ba zai yiwuwa ka zo ka kawo min nan banda ilimi ya cin ka kure ni. A'a, ƙoƙari nake in san kowane makaranta saboda irin wannan rayuwar da muke ciki a Najeriya. To ina kira ga 'yan ɗariƙa, idan mutum ya zo ci Ahlus Sunna, ka tsaya ka saurare shi da kyau, ka ji har ƙarshe. In ya so sai ka mishi tambayan da zai kasa amsa maka ba don kuma ba saboda ka yanke mai uzuri da hujja. Wannan shine a mataki na uku. Ina ƙara taya al'ummar duniya kastan mabiya Ahal Bait alaihi salam murnan wannan lokaci na yiwuwa Amirul Mu'minin, shugaban mu'minai.
Na'am.
Ahsantum.
Mataki na huɗu, muna ƙara kira ga gwamnatin Najeriya a zalima, a zalima, a zalima, free Sheikh Zakzaky dole. Da fatan ku tashi da ku tashi lafiya. Na gode da kulawa, Kabiru ana haka.
To muna godiya sosan gaske Malam Kabiru ana haka.
Masha Allah. Muna godiya.
Allah saka da alheri, mun gode ƙwarai. To ban sani ba idan ba kira zai zama akwai sako da na so in fara karantawa wanda Malam Gambo Bahari Fatimiya A Dutsen Ma yake cewa, salam Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da mai gabatarwa tare da mai jawabi Sheikh Muhammad Ali. Muna godiya da wannan bahasi, Allah ƙaro ilimi da basira, Allah kuma ya ƙara wa jagora a Said Zakzaki lafiya, hafizahullah. To muna godiya sosan gaske, Malam Gambo Buhari. Bayan shi akwai saƙon ainihin wato Malam Sa'idu Boma Zaria, yake cewa assalamu alaikum, mai gabatarwa da mai jawabi Sheikh Muhammad Mustapha Ali, muna godiya da wannan bahasi na kiran sallah a musulunci da kuke yi mana. Jazakallah, na ku Sa'idu Bomo Zaria. To Malam Sa'idu Bomo, muna godiya sosan gaske da wannan ainihin sako, mun gode, Allah saka da alheri. Da yake yanzu muna tare da bako. Assalamu alaikum. To mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da ƙoƙari, barka da warhaka. Kuna magana da Ibrahim Muktar ne daga Najeriya.
To Malam Ibrahim Muktar, Najeriya, mune muku barka da shigowa. Bismillah.
To alhamdulillah, ina taya ma'aikatan Alwilaya da wanda muke gani da wanda ba ma gani, suna taya su murnar maulidin Imam Ali gaba ɗaya.
To alhamdulillah, muna godiya sosai.
Sannan kuma ina miƙa gaisuwa na musamman gurin Muhammad Ali, Allah ya saka da alheri irin wannan jawabai da ake yi, kuma al'umma suna faɗakatuwa kuma suna ganewa.
Na'am.
Kamar son a yi hakan, saboda ana yin hakan ana ganewa, malam.
Eh, lalle dai kam haka.
Kuma ko ba komai, malam, in ka lura da wani abu guda ɗaya, saboda an ƙoƙarin a ɗaga darajar wani ne sai aka sauke darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda Babu yadda za a ce wai addini ya zama da cewa addini ne na Allah, amma fiye halitta bai ma san yadda zai yi ya koyar ba, a'a, sai an yi mafarki sannan za a gani a ce ga inda za a yi.
Wal iyazu billah.
Ya kamata duk mai hankali ya iya ganewa, ba kowa komai mutum mai hankali ya ganewa, amma sakamakon haka za ga cewa su al'umma ko da gaskiyan ka fito da gaskiya, ka duk wani karatun da kai, malam, ga ta bayanan, ga komai da komai ka bayyanar, amma wani zai gani zai gane kar ce a wallahi shi saboda son zuciya zai ba haka ba ne, ba zai yi ba.
Haka yake.
Kawai son zuciyar shi yake. Don haka al'umma ya kamata a faɗaka, an gaskiya ko a gurin wani ne a karɓe ta, kar ka ce wannan ɗan shi'a ne ko wannan ɗan ɗariƙa ne ko wannan ɗan iza, a'a, ka karɓe ta. Wannan gaskiya kwara ɗaya ne kawai. Kuma za mu tashi a gaban Allah zai tambaye ka, ka ji ko baka ji ba, ka an yanke maka uzuri ko ba haka ba?
Haka ne. Haka yake, tabbas.
Ke muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara ma jagora ma da zaki lafiya.
To alhamdulillah, ilahi amin.
Ya kwato mana shi daga hannun wayannan azzaluman, alfarman manzo da iyalan gidansa.
Amin, amin. To muna godiya sosan gaske.
Ahsantum.
A Malam Muhammad Muktar daga Najeriya, Allah saka da alheri da wannan gudunmawa da kuka bayar, mun gode sosai. To yanzu haka muna tare da bako. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Kuma tare da Malam Ibrahim da Bauchi.
To Malam Ibrahim.
Daga Bauchi, Malam Ibrahim daga
Daga Bauchi. To mune muku maraba, Malam Ibrahim. Bismillah.
Yawwa, barka da warhaka.
Sai dai sautin yana da tangarɗa, ban sani ba ko za a ɗan canza guri kaɗan haka.
Yana tangarɗa kuma ni kuma ina jin ku.
To ikon Allah. A to ga dukkan alamu mun rasa shi malam kenan, da fatan zai Malam Ibrahim, da fatan zai sake nema, muna maraba da shi. Da yake akwai sako wannan yake cewa daga ainihin Malam Ammar Alasan, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina muku gaisuwa tare da fatan alheri. Lallai duk lungun da ƙarya ta shiga, to lallai sai gaskiya ta wargaza ta. Allah ya sa mu dace. To Malam Ammar, muna godiya sosan gaske da wannan sako naku. Bayan shi akwai Malam Husaini Ahmad Zaria yake cewa salam Alwilaya TV, ina taya ku murna da zagayowar ranar haihuwar Imam Ali alaihi salam, sannan ku isar min da gaisuwa ta ga Sheikh Muhammad Ali. Muna godiya, Allah ya ƙara mana, Allah ya ƙara tabbatar, Allah ya ƙara mana tabbata a hanyar iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To muna godiya sosan gaske, Malam Hussein Ahmad daga Zaria. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, mune wa baƙuwar tamu barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barkanku da Wannan lokaci.
Yawwa, da fatan an wuni lafiya. Ko za mu ji sunan malamar?
Lafiya ƙalau, Habiba ne daga Iwari, jihar Taraba.
To Malama Habiba daga jihar Taraba, mune miki barka. Bismillah.
Ina farin ciki da taya 'yan uwa musulmi a duk inda suke murna da Maulidin Imam Ali alaihi salam.
To alhamdulillah, Allah ya amsa.
Kuma ina gaida Sheikh Muhammad Ali, Allah ta'ala ya taimaka, Allah ta'ala ya bada ƙwarin gwiwa.
To alhamdulillah, malam yana jin saƙon gaisuwa.
Muna fahimtar abin da ake, Allah ya saka muku da alkhairi.
Alhamdulillah.
Ilahi ajibi ya Allah, mun gode da addu'o'i.
Allah ta'ala kuma ya Allah ta'ala ya kwato mana jagoran mu hannun azzalumai, miyagun azzalumai, Allah ya kwato mana.
Ilahi amin.
Ma da tashi lafiya.
To madalla, muna godiya sosan gaske.
Malama, mun
Allah saka da alheri. To madalla, mun gode. To yanzu haka muna da bako. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah ga wata Malam Jamilu.
Almajirin malam, da fatan an wuni lafiya.
Ina wala alhamdulillah Malam Jamilu. Kuna magana da Murtala daga nan Yawuri.
To Malam Murtala daga Yawuri.
Malam Murtala, barka da zuwa.
Bismillah, mune maku maraba.
Ina gaida Malam Ali.
Muna godiya sosai Malam Murtala, mun gode sosai.
Sheikh Malam Ali, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
Ilahi amin.
Ilahi ajibi ya Allah.
Sheikh Malam Ali, ina taya ƴan uwa musulman duniya, musamman masoya Ahlul Baiti, da murna haihuwar Imamu Ali karamallahu wajahu.
Alaihi salam. Da kyau.
Ubangiji Allah ya ba mu albarkacin su.
Amin.
Ilahi ajibi ya Allah.
Malam, insha Allah mu ko ƴan gata ne malam, insha Allah. Dan can an yi Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, aka zo aka yi maulidin Sayyida Zahara. Yanzu gashi kuma muna cikin murna haihuwar Imamu Ali karamallahu wajahu.
Allah sarki.
Haka yake.
Gaskiya mu ƴan gata ne, Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Allah sarki.
Amin.
Duk da al'umma yanzu, al'umman duniya sun koma akan cewa da zara aka yi magana Imamu Ali ko Sayyida Zahara ko Imamu Hassan ko Imamu Hussein, sai ka ji mutum a ce wannan ko dan Shi'a ne. Dan yanzu abin da muke duba yanzu, wannan baiwar Allah ya fin ɗin gada akan ta yi murna akan haihuwar Imamu Ali karamallahu wajahu. To yanda ake mata hujumi akan wannan bayanin da ta yi, wai ita ya Shi'a ne ko aka yi, wasu ne mata albarka, wasu mata mene.
Salamu Allah sarki.
Duk ga su nan. To mu abin da muke cewa dai ga al'umma, mu masoya iyalan gidan Annabi ne, mu masoya Ahlul Baiti ne, kuma Allah ya sa mu mutu da soyayyar Ahlul Baiti.
Ilahi.
Amin.
Kuma mu tashi da soyayyar Ahlul Baiti. Wanda Allah ya sa yake da rabon fahimtar wa'annan bayan Allah, Malam Jamilu, Allah ya sa ya fahimci wa'annan bayan Allah.
Amin.
Wanda bai da ikon fahimtar su, Allah shi shirya mana shi, dan ba mu so mu ce a ce ya ɓace game da soyayyar shi da Ahlul Baiti.
Ahsant.
Abin da za mu ce ma al'umman duniya, Ubangiji Allah shi ba mu albarkacin Ahlul Baiti, mai ƙara mana soyayya da Ahlul Baiti. Mun gode Malam Jamilu, muna gaida yan uwa masoya Ahlul Baiti, alhamdulillah.
Amin. To mu ma mun gode sosan gaske.
Malam Murtala.
To masha Allah, mu ma mun gode sosai, Allah saka da alheri.
Gode.
To akram kallah dai sai a haƙuri.
Eh, to ai lokacin su ne, dama lokacin su ne.
Dama lokacin na haka yake. To akwai wannan bawa Allah shi ma ke cewa, to a saƙon shi na lura cewa ainihin saƙon nashi bai da alaka da ainihin shi wannan shirin namu. Da haka nan ina ganin akram kallah akwai wanda ya ko yake cewa saƙon gaisuwa daga injiniya Potiskum.
To masha Allah, muna godiya sosai.
To Alhamdulillah. Ina ganin gaba ta malam kamar zan dawo gare ku.
Na'am.
Sauran sakonnin da ke gabana wasu suna da alaka da irin za ka ga wani To yanzu haka ana gama ma muna da sako.
Da kyau. To,
A muna da bako, afwan. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri. Na'am, bismillah.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Assalam wa rahmatullah.
Kuna magana da Awali mai turare Kofar Waika.
To Malam Awwalu daga Kofar Waika. Na'am.
Na'am. Amin alaikum.
Ko za a rage sautin talabijin?
Yawa, kana magana da Awali mai turare Kofar Waika.
Eh, Malam Awwal, muna jin ka, sai dai da za ka rage sautin talabijin ɗinka zai fi.
To, Malam Awwalu, barka da zuwa.
Eh, na rage ma sosai gaba ɗaya.
Yawa, to alhamdulillah.
To, masha Allah.
To muna jin ka, bismillah.
Yawa, ina wa.
Na'am.
Hello?
Yawa, bismillah.
Yawa, nake cewa ina cewa murnan zagayowar haihuwar Imam Ali karamallahu wajahu.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Yawa, dangane da batun kiran sallah ɗin nan ba.
Na'am.
To dama mu ai jagoran mu ce Malam Ibrahim Zakzaky Hafizahullah.
Na'am.
Ya ga mana cewa ba wani abu aka yanta ba illa hululu ne kawai a cikin kwakwalen wayannan al'ummar.
Na'am.
To masha Allah, to yanzu yayi abin yana daɗa bayyana a fili.
Eh, haka.
Musamman sakamakon wannan zama da za a yi ranar Lahadin Allah ya kai mu.
To.
Masha Allah.
Na'am.
To masha Allah, Allah ƙara fatahi. Allah kuma kwato mana jagoranmu daga hannun wayannan azzaliman.
Muna godiya sosai. Ilahi Allah.
Amin.
Muna godiya sosai.
Muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri. Mun gode. To yanzu haka muna tare da wani bako din. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa. Sunana Suleiman Muhammad daga Kaduna, Najeriya.
To na'am, Malam Suleiman Muhammad daga Kaduna. Mune muku maraba da barka da zuwa cikin wannan shiri.
Da warhaka, ina kuma taya al'ummar musulmi baki ɗaya murnar zagayowar a haihuwar Amirul Mu'minina Imam Ali alaihi.
To muna godiya sosan gaske da fatan Allah ya karɓa.
Kuma mun je karatu, alhamdulillahi, malam ya yi bayani, a haske ya bayyana kuma a duhu ya yaye.
Haka.
Alhamdulillahi, ina son malam ya ɗan ƙara bayani ya jawo hankali musamman mu a al'ummar mu nan a Najeriya. Wato ba a mutunta su lafuzza ɗin na kiran sallah, sai ka iske misali wani lokaci da daddare lokacin sallar subahi haka ya ji mutum ya tashi yana cewa jama'a a tashi a yi alwala lokacin sallah ya yi. To kaga wannan ba shi ne lafuzza ba, kamar yadda malam ya yi bayani na cewa suna da keɓantattun lafuzza wanda ake amfani da shi wurin isar da saƙon. To sai ya ga maimakon ya zamo mutum ya samu lada kuma ya bi sunna, sai ya zamo ya aikata wani abu ne daban na san rai da sauransu. Lalle mutanen mu akan yi haka, yaka ji ana faɗi ko da Hausa. Ana cewa jama'a a tashi a yi alwala lokacin assalatu ya yi. Allah muna fata a daɗa jawo hankalin al'ummar mu a kan irin waɗannan ɗin. Ina malam fatan alkhairi kuma ya sa ma addu'a.
To alhamdulillah, mu ma muna godiya sosan gaske da wannan gudunmawa.
Ya biya bukatu
Allah saka da alheri. To ya ga duka alamu idan ya zama ba kira zan komo ga shi malam kenan, akramakallah.
Na'am.
To yanzu haka suna gaya mun kuma akwai kira din.
To labas, insha
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, kuna tare da Ibrahim ne da Bauchi.
To Malam Ibrahim daga Bauchi.
Yawwa, ina so dama ɗan tambaya ne ko kuma ɗan tsokaci a kan wannan program da ake tattaunawa game da kiran sallah.
Allah ta'ala ya sa mun sani.
Bismillah.
Yawa, na ji malam ya karanto kiran sallah yadda aka same shi kamar farki ne. Ya karanto hadisi yana gaba hadisi ne ba kuma a wani ya ɗauko ba, ana haskawa ana karanta. Yawa, to shi yake so malam ya nuna wannan hadisi din a cikin wani littafi ya ɗauko yake karantawa.
Eh, ai
Ainihin kiran mafarki ne aka gwara ma khalifa na farko da suka isar wa manzon tsira tukun ya zama.
Eh, cikin littafin Sunan Abi Dawud ne, kuma ya ce an duba ma Musnad Ahmad shi ma za a samu, Ahmad bin Hanbal. Kusan malam sai da ya fara nuna bangon littafin sannan aka shiga ainihin zuwa ga ruwaya ɗin.
Masu haska suna iya haska mana sai mu nuna mashi littafin ya karanta da kyau.
To yanzu ma gashi malam ya ce zai sake haska muku.
Ana iya haska mana littafi din sai ya gani.
Yawa. Sunan Abi Dawud.
Ka gani?
Ai kana gaban talabijin ɗinka ko?
Ina Abi Dawud, ina ji, na rubuta.
Aha, to na'am.
Juz'i na farko, shafi na 187. Ka kalla da kyau.
Shafi ɗari da nawa?
Shafi na ɗari
Shafi na 187.
Yawa.
Masdarul Kitab, inda aka buga littafin Darul Kitab al-Arabi. Kada ka je ka nemi wani bugu din wanda ba wannan ba. Darul Kitab al-Arabi, Beirut.
Beirut. In kuma wani ne to ta yi shafin ne zai bambanta, amma dai ainihin ruwaya tana nan za ta kasance.
Ba damuwa, na gani, zan bincika.
Yawa, to alhamdulillah.
Ahsantum.
Muna godiya sosan gaske. In kuma akwai wani abun to alhamdulillah, Malam Ibrahim kenan daga Bauchi Da wannan gudunmawa da ya bayar.
Muna godiya sosai, Malam Ibrahim.
To akramakallah, gashi ana ce min lokaci ya riga ya yi mana.
Masha Allah.
Ban sani ba in sai dai ya zama.
To muna yi ma kowa fatan alkhairi ga baki ɗaya, waɗanda suka same mu da ma waɗanda ba samu ba. Kuma insha Allah kaman jan hankali da shi wannan mai kira na kusan ƙarshe. Insha Allah tunda yanzu muka fara zama ɗin, Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi ishara insha Allahul azim. Ina ga abin da ya kamata kawai kenan in faɗa.
To alhamdulillah, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Ilahi.
Masu kallon mu masu girma, a nan ne muka zo ƙarshen wannan zama, kuma kamar da yadda aka saba, insha Allah sati mai zuwa ma za mu sake kasancewa tare da ku. Don haka sai ku tarbe mu a wannan lokaci. Kafin ranar muke yin bankwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.